Assalamu alaikum. A ƙasar Amurka, shugaba Obama ya jaddada wa shugabannin tsaron yankin Gulf cewa zai iya ɗaukar matakan tsaron soji idan aka ci gaba da yi musu barazana. An kama manyan sojoji uku a ƙasar Burundi waɗanda ke da hannu wajen yunkurin yi wa Pierre Nkurunziza juyin mulki. Ranar Talata da ta gabata an gano tarkacen jirgin Amurka mai saukar angulu da ya ɓace a lokacin girgizar ƙasa ta biyu da ta abku a ƙasar Nepal. Bari mu leƙa Philippines, inda ƙungiyoyin ƙwadago sun yi zanga-zanga a wata ma'aikata ƙera takalma inda wuta ta halaka mutane 72. Ƙarshe a ƙasar Amurka, shahararren mawaƙin blues inda aka sani Bibi ya rasu yana da shekaru 99. Salamu alaikum.